Rayuwanka ba, tunaninka da farko society ka, al'umarka. Amma matsalar mu shine, wallahi mutanen Nijar sun fi mu kishin al'ummar mu. Dan Nijar zaka ga duk inda ya juya, ƙasarsa da al'ummarsa yana tunani akan ta. Amma mu fa, environment ɗinmu, society mu, al'ummar mu, ba mu cika yin tunani akan al'ummar mu ba. Kowa damuwarsa kansa ne. Sycophancy wai inji Turawa, rayuwa na mene? Na sycophancy. Kowa kansa ya sani. Shine ta ina da a rayu a ƙarƙashin wannan? Ta ina da a rayu a ƙarƙashin wannan? So dole sai malamai sun tashi sun tarbiyyanci al'umma da zuciyarsu. Ƙasar mu sai ta zama tana cikin ranmu, society mu sai ya zama yana cikin ranmu, al'ummar mu sai ya zama na damuwar mu al'ummar mu ne. Kowa sai yana tambayan kansa, me nayi wa al'ummata? Me nayi wa addini na? Kowa sai yana tambayan kansa akan wannan. To kafin mu samu gyara, idan ba haka ba za mu jima a ƙasa. Gyara kuma sai dai ranan da kawai Allah ya kawo masu canji. Dan ma Allah ba zai canja mala'iku, ba zai tura mala'iku su canja mana ba, mu za mu canja. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Malamai su tsaya akan daurin su, su faɗi gaskiya, su wayar da al'umma, su fito da al'umman daga cikin duhun da take ciki na jahilci, su fahimtar da ita, ba su koma maula da raraka a kofafin shugabanni ba. Ba malami damuwar shi a bashi ragon lahiya ba, malami damuwarsa a jefa mishi miliyan 2, miliyan 1 a akaunt ɗinsa ba. A'a, ka tsaya ka ilmantar da al'umma, ka faɗa musu daurin addinin, me ya kamata su yi. Fitina ta so ta ɓarke, shugaban ƙasar Najeriya, jagoran ECOWAS, ya ba da umarni akan a yaƙi ina? A yaƙi Nijar. Mu da 'yan Nijar haka muke. Nijar ba ka raba ta da Najeriya. Nijar Najeriya ne, Najeriya Nijar ne. Muna son su, suna son mu. Kai malam, ka tafi Sokoto, za ka iya samun mutum yana da yara takwas, huɗu mata ne. Za ka samu guda uku cikin matan da suna aure a Doso, ko suna aure a Maradi, ko suna aure a Tawa, ko suna Niamey suna aure. Za ka iya samun mutum yana da ya a Nijar, yana Gaya, ko yana Malabin, ko yana Doso, ko yana Tawa, ko yana Agadas, yana da 'ya'ya takwas, 'ya'yansa huɗu ko biyar mata ne. Za ka samu 'ya'ya huɗu a cikin 'ya'yansa biyar ɗin nan mata, duka suna aure a Sokoto, ko suna Katsina, ko suna Zamfara, ko suna Kano, suna aure. Dan Allah, idan ka barke yaƙi, ta ina za ka raba wannan? Babanta na Nijar, ita tana aure a Najeriya. Ka barke yaƙi, ka kashe baban kenan, ka tabbatar da ɗan a Najeriya, ko ya za ka yi? Eh, ɗan Najeriya ne, yana da haƙƙi a matsayin shi na ɗan citizenship, ɗan ƙasa, yana da haƙƙi na a kare masa rayuwarsa. To rayuwarsa tana Nijar, kuma ka ebo yaƙi da mene? Da Nijar ɗin. Ya za ka yi da rayuwarsa? Ga right to life na ƙasar mu. A lokacin malamai suka zauna tsakanin malaman 'yan bid'a, 'yan ɗariƙa na Tijjaniya, malamansu sun shiga, 'yan ɗariƙa na Kadiriya sun kawo wakili, 'yan Shi'a su kawo wakili, 'yan Maitatsine su kawo wakili, saboda a Najeriya akwai ɗan Shi'a, a Nijar akwai ɗan Shi'a. A Najeriya akwai ɗan Kadiriya, a Nijar akwai ɗan Kadiriya. A Najeriya akwai ɗan Tijjaniya, a Nijar ma akwai ɗan Tijjaniya. A Najeriya akwai ɗan Maitatsine, a Nijar akwai ɗan Maitatsine. To kowa ya kawo wakilinsa. Aka haɗo wakilai, akwai ɗan Izala na Jos, akwai ɗan Izala na Kaduna, duk akwai su a Nijar, akwai a Najeriya. Sai aka haɗo kan malaman a lokacin. Da aka haɗo kan manya-manyan malaman ƙasan nan, sai suka kama hanya, suka yi group, suka tafi Nijar. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya saka, da yake shugaban ƙasan mai girmama malamai ne, mai sanin ya kamata ne, aka zauna aka tattauna, kuma aka samu maslaha, aka bar yaƙin. To kaga wannan ita ce abin da take haɗa tsakanin malamin bid'a da ɗan mene da malamin sunna. Idan suka haɗu ne, za su haɗu ne akan kare ɗan adamtaka. Lokacin da aka samu maslaha, aka ci nasara, an bar yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, to angulu ta koma gidanta na tsamiya. Malamin ɗariƙa ya koma ɗariƙarsa, kuma a ranar zaka karanta Jawahirul Ma'ani ka faɗi kafircin da yake ciki, ko ya ji ya masa daɗi ko kar ya masa daɗi, babu compromise, babu ɗaga ƙafa, yawa, babu wannan. Malamin Shi'a ya koma shi'arsa. A ranar za mu ce zagin Abubakar kafirci ne, zagin Umar kafirci ne, ko ya masa daɗi ko kar ya masa daɗi ba za mu faɗa. Babu compromise, babu ɗaga ƙafa, babu shi. To wannan shine abin da ake faɗa. Idan aka zo babin kare ɗan adamtaka, Sai a kare wani, sai a kare rayukan jama'a. Idan aka gama, saboda gaba ɗaya addinin in babu jama'an ba za a yi ba. Idan aka gama, to dan bid'a ya koma bid'ancinsa, ahlus sunna ya zauna ahlus sunnansa. Daga nan babu maganan a gamu a filin jirgi tare da kai mun ɗauki hoto, kana sukan sunna, kana rushe sunna, kana zagin malaman sunna, kana rushe littattafan sunna, kana faɗa da Annabi Muhammad, kana faɗa da Allah, kuma a gani da hoto tare da kai, har abada babu wannan. Kuma wannan bai gwada cewa ina neman fitina ba ne da kai. A'a, addini na ne. Idan neman fitina nake yi da kai, me yasa nake zaune da Kirista lafiya? Yana ce Allah uku ne, shi na nemi fitina da shi ne? Ha, kana aqidar ka, ina nawa, wallahi baya gwada ina fitina da kai. Ka zauna a matsayinka dan Shi'a, dan Shi'a ne, ina karantarwa, malamin Shi'a ne shi, ba abin da ya hada ni da shi, yayi zaman sa, in yi zamana. Amma dan Shi'an da mutu'a ta ja shi saboda mata, shi wannan dole zan yi mu'amala mai kyau don in jawo shi ya koma cikin sunna. Amma malamin da yake batarwa, wannan babu alaka tsakanina da shi. Wannan karatun ne fa muke so a gane shi. Malamin bid'a wanda ya daura mutane akan bautan Inyasi, ya daura su akan bautan Tijjani, ya daura su akan bautan Imbadi, ta ina za a gani tare da shi? Har abada ba da a gani tare da shi ba. Abinda zai sa a gani tare da shi shine dan adamtaka. Amma yana batarwa, babu hoto tsakanin da shi har abada, babu, babu. Yayi zaman sa, in yi zamana. Kuma wallahi haka babu abin da zai haifar na fitina, wallahi babu. Dan kuwa mu a aqidar mu ba ma neman fitina da kowa, ba ma nema. Iyaka ko aqidar haka tace mu yi, kuma yana nan a cikin littafin mu, gashi nan. Kuma ka zo za mu gwada maka. Wannan abin yana nan sama da shekara 700 bai jawo fitina ba, sai a wannan lokacin da ya jawo fitina. Waye gaya maka? In ba kai jahili ba ne, dibgege kai, baka san addini ba. Sama da shekara 700 akwai wannan abun a cikin littafi, bai jawo fitina ba sai yanzu. Dama fitinan kake nema kenan. Ai masu jawo fitina an riga an san su. A jihar Bauchi shekaran da ya gabata, suwaye suka raga fitina? Suwa suka raga fitina a jihar Bauchi? An san su, ai yan dariƙa ne su ne, su ne su suka maida iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, suka juya ta ta koma mene? Batanci da sunan manzon Allah. Suka jawo aka kashe Usman Buda a Sokoto sanadin wannan magana. Daga baya suka zo kuma suka tabbatar da magana a cikin maganganunsu. A bana suka sake ƙoƙarin daga wata fitina sabuwa. Ana zaune lafiya suka dago magana akan cewa iyayen manzon Allah. Aka zo aka yi magana, Ahlus Sunna suka yi magana, suka ce an zagi iyayen manzon Allah. Nan ma suna so su daga fitina. Shine har nake cewa, wai me laifin gwamnan mu ne kan a jihar nan? Me ya musu? Shekara guda aka yi ana hayaniya, sun ƙi su bari jihar ta zauna lafiya a mana aikin da ake so a mana. Sun ƙi. 'Yan ɗariƙa a Bauchi fitina suke ɗaga mana. Su bar masu karantarwa su karantar abinsu, sun ƙi. Shekara ta shuɗe a haka, sai da muka shafe shekara guda ana musayan yawu. Ramadana na zuwa, wancan program ɗin ya ƙare, kuɗin da aka ba su sun cinye na kwangilan. To sai suka sake ɗago ta kwangila sabuwa, ita ce kwangilan iyayen manzon Allah. Kana magana sai su ce ka zagi iyayen manzon Allah. Sai wani daga cikinsu ya fito yake cewa duk wanda ya sake wannan maganan, da su daga fitina a ja, da su daga fitina, da su yi bori. Kaga an yi shekara guda suna bori kafin Allah ya saka gano bakin zaren. To bana ma za su sake daga wani bori. Kuma ya ce duk malamin sunnan da kowace jiha a Najeriya aka yi irin wannan maganar, sai sun je jihar sun tada bori. Maganar sana nan, wallahi maganar sana nan malam. Kuma a social media ke faɗin wannan maganar, yake tunzura mutane dan a tada fitina a jihar Bauchi. Wai kuma wannan shine da aka koma ka je ka ɗauki hoto da shi, kuma ka ce muna kallo mu yi shiru. Ya faɗa da sunna, ya rusa sunna, ya ce dai tada bori saboda an karantar da sunna, ya ce dai tada bori saboda an karantar da hadisin manzon Allah, ya ce duk wani ahlus sunna makiyin manzon Allah ne, kuma kai ka koma ka je ka ɗauki hoto da shi. At so what? Saboda me? Kuma saboda bakin mu haila yake, ba za mu gaya ma gaskiya ba, saboda muna tsoron ka, ko kuma ciyarwan mu da shayarwar mu a hannunka yake. To fa wannan ita ce matsalar da muke fama da ita wallahi malam. Malam, malaman sunna ne, wasu daga cikin malaman sunna ba su san sunna ba, ba su san me ake kira da suna karantarwar sunna ba. Kawai sun ɗauki malanta nishaɗi ne, su fito a mota a ɗauki hotonsu a saka a social media, su fito wajen karatu da babban riga ana bin su ana ya malam, ana ɗaukan karatu a saka sautin wani, a saka sautin wani karatu, malami ne ya fito daga mota, ga malamin a doki, gashi nan yanzu yayi kaza, gashi nan da babban rigansa ya gama ya zo zai zauna. Wai malamin addinin musulunci zai yi wa'azi, wai ya ɗauko man baki ya saka. Ka koma ɓangaren su na yan bid'a, wai malami Wai shi wai malami ɗaya daga cikin matasa, wai malami ne malam, amma har bleaching yake yi. Me ya haɗa malami da bleaching? Sai ka ce tsohuwar karuwa. In ba malanta ta lalace ba. Malanta nishaɗi ne? Ban kama da babban riga da babban mota a masarauta aka santa, ba gidan malamai ba. Yawa, jiji da kai da malanta, jiji da kai da girman kai a wajen masarauta aka san su, akan rawani aka sani. Amma malami abin da aka san shi shine tawadu'u, gudun duniya, tsantsagwaryan faɗin gaskiya, taka tsantsan. Idan duniyar ta zo ya karɓe ta, in bata zo bai yadda da na hannu kasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Wannan shine abin da fa muke kira. In kaga dama ka ce ya maka tsauri, ya rage naka. In kaga dama ka ce talauci na damun mu, ba mu nemi komi a wajenka ba, ya rage naka. Wannan ma ka fassara duk abin da ka gaya maka, ka ɗauka daidai ne akan ka. Wannan shine. Amma ita fa gaskiya, ko kaki ko kaso, wallahi sai an faɗa maka. Kuma iya saƙonmu kenan mu faɗa. Aƙidar mu bata tabbatar da dole sai kai ba. Mu gaya maka ne, mu gaya ma. Manzo Allah sallallahu alaihi ya isar da addinin musulunci. Lokacin da manzon Allah ya rasu, musulunci bai zo Afirka ba. Manzo Allah bai san mun musulunta ba, bai sani ba. Yawa, bayan rasuwansa tukunna muka musulunta. To amma ya isar ko bai isar ba? Da ya isar ya gama aikinsa, Allah bai isar, bai karasa sauran ba. To haka mu ma na mu gaya maka, ko ka yi ko kar ka yi, matsalar ka ce. Wani abin yanzu sai bayan babu ranmu za a ɗauko a ce wannan karatun an taɓa yin sa a masallacin kaza, kuma aqidan Ahlus sunna ne. Kuma a lokacin wanda yake da buƙatar sunnan zai ɗauka ya ji kuma ya aiki da shi. Da haka mu ba maka hukunci, iyaka mu gaya maka ne, kuma ba za mu gaya maka san ranmu ba. Abinda muka gani a littafin shi za mu gaya maka. Yawa, ba malami ba, kowaye kai, ko kana tafiya alifin ba'un na fita a jikinka, wannan matsalar ka ce wannan. Amma gaskiya dole a gaya maka ita. Kaga dama ka zage mu, kaga dama ka ci mutuncin mu, kaga dama ka mana sharri, ka sa a daure mu, wannan duk matsalan ka ne, wannan kai ta shafa. Yawa, to saboda haka hijira, kaurace wa dan bid'a, addinin mu ne, aqidar mu ne, kuma ƴan dariƙa ma suna da shi. Shehu Tijjani ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce duk wanda ya mun biyayya, duk wanda ya karɓi ɗariƙa ta, fa huwa min al-aminin, yana cikin amintattu. Yadkhulul jannata bila hisabin wala iqabin, zai shiga aljanna babu hisabi, babu iqabi. Yace duk wanda ya zage ni kuma, to an haramta masa mene? An haramta masa ni'ima da kuma mene? Da tafiya aljanna. Me wannan? Alwala wal bara'u ne, yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani. Yaya dan ɗariƙa ya kudurci haka, yana da alwala wal bara'u nashi ya sani, mu kuma muna da namu, ka ce wai ba namu yi namu ba, nasu za a yi. Su su tsane mu, su ɗauki hoto da kai, bayan ka juya a zage ka, kai kuma ka tsaya kan addinin ka, ce ba za ka tsaya ba. Saboda haka malamai a ji tsoron Allah, a san za a haɗu da Allah, a daina wasa da hankalin mutane, a daina wasa da abin da ya shafi wato ainihin rayuwar al'umma, a daina wasa da addinin jama'a, daina wasa da addinin jama'a. Allah ya sawake. Yace wa hijranu ahlil bid'i wajibun, wajibi ne ka kaurace wa dan bid'a mai batar da mutane, dole ne ka kaurace masa. Ba shi halatta a ga hotonka tare da shi, ba shi halatta ka rungume shi, ba shi halatta ya mutu ka je ka masa sallah, ba shi halatta. Ya batar da mutane da yawa kuma bai tuba ba. In ya tuba shikenan, amma in bai tuba ba shi halatta. Wannan shine. Sai ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ka kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da mau'iza mai kyau, kuma ka yi jayayya da hanya wanda yake mai kyau. Sai ce wali anna nabiy sallallahu alaihi wasallam hajara Ka'ab bin Malik wa sahibaihi hina takhallafu an ghazwati Tabuka. Manzo Allah ya kaurace wa Ka'ab bin Malik tare da abokansa lokacin da suka ki zuwa yaƙin Tabuka. To mu ma dole mu kaurace wa dan bid'a, dole ne a aqidar mu. Ba ni na buga littafin ba, gashi nan, gashi nan littafin shekara 700 da ya gabata. Yawa, shekara 700 ba wasa ba ne ba. Yawa, idan kai inkari akan haka, to kai inkari mai wannan littafin, shi sa'an ka ne shi. Yawa, shi ba sa'an ka ba ne. Yawa, in ka ce mun yi inkari wa malamanka, su daktoci ne, su suna da maktaba, suna littattafai da yawa a cikin maktabansu, saboda jahilci na damunka, mun ce su gyara, mun musu inkari, mun ce su gyara, sai ka ce ba daidai ba ne. To su da suka yi inkari ma wannan, shi sa'an su ne wannan malamin? Shekara 700 da rasuwa, sa'an su ne, sa'an kakansu ne ma? Eh, shi sa'an su ne? Ya dace su masa inkari akan abin da ya faɗa da iliminsa da malantansa da komi?